Al'amarin Maryam kashi na 7. Alhamdulillah, alhamdulillah. Maman Kairat. Wannan yarinya ta samu tarbiyya, sai dai mu ce Allah ya saka wa iyayenta da alkhairi. Ta kalli abban su Badaru sannan ta ce, Alhaji, tunda muka je yarinyar nan take ta hidima da mu, ta kawo wannan ta kawo wancan. Ta samu hijabi ta sa a jikinta har muka taho bata cire ba. Muna kan kujera tana ƙasa. Nayi nayi ta hau kujera. Alhaji kai shaida ne. Yarinyar nan tana da hankali da ilimi da nutsuwa, idonta na ƙasa ba ta kallon cikin idonmu. Ban zaci yarinyar nan 'yar kirki ce mai zurfin ilimi haka ba, kuma ban zaci yarinyar nan da take cikin yaran yanzu masu karatun ilimin boko mai zurfi za a same ta da kunya haka ba. Haba haba, ka duba ba, ban yi tunanin haka take ba, ba irin su Aisha ba. ‘Ya'yanta mata take nufi, nan suka je suka yi abubuwa ba kaɗan ba, nan da ta yi ta hidima da su in za su taho su ma idan suka je ta ba ma waɗannan yara daga mai takalmi sai mai mayafi. Kai abubuwa gashi nan dai da ta ba ma yaran nan sai san barka. Alhaji Inuwa ya dube ta ya murmushi sannan ya ce, lallai Kaltume, wannan surukar taki ta miki, domin kuwa na ga kullum idan muka zauna sai kin yaba halayenta. Ta yi saurin taɓa zancen da cewa ƙwarai kuwa ta yi mini, ai Maryam ta haihu, yarinyar nan ‘yar halacce. Ni da zai ji shawara na ma da ya haƙura da auren wannan mara kunyan yarinya Nafisan, ya yi zamansa da wannan Maryam ɗin ta fi min wallahi. Badaru na jin maganar kuwa na wannan ya ji ta tamkar saukan aradu ne a kansa. A razane ya ce, Umma na haƙura fa kika ce, shekara nawa Nafisa ta yi tana jira na, in na ƙi aurenta na yaudare ta fa kenan, kuma bayan haka ina son ta ba zan iya haƙura da ita ba. Wani uban harara ta watsa masa tare da cewar a tare aka halicce ku ko shi yasa ba za ka iya haƙuri da ita ba. Abba ya saurin katse musu hiran kafin maganan ta yi zafi ya ce, ya isa Hajiya Kaltume, ƙyale shi tunda yana son ta. Maryam ɗin ma da za a auro ta ai sai da kika nuna tirjiyanki, amma yanzu ke kika fi kowa yaban halinta, ita ma wannan ɗin kika san kyan halinta. Umma dai ta baki ta ce babu yadda za a yi wannan yarinya ta kama kafan Maryam, amma Allah ba azzalumin bawansa ba ne, Allah ya ba da sa'a. Watan ta 2 daidai a gidan a halin yanzu, zuwa wannan lokaci ta saba da wahala duk da cewa an ce ba a sabo da wuya. A ɓangare guda kuwa tana cikin matsananciyar wahalar rayuwa na ɓangaren auratayya da Badaru. A yanayin yadda yake zuwa mata kuwa, duk wata amaryan da ta kai budurcinta gidan miji tana fuskantar matsala a daren farko. Ta wahala iya wahala saboda kwanciyar aure da Badaru ya fi komai gajiyar da ita da jikkatar da ita. Ga ciwon ƙirjin da ke yawan damunta saboda ɓacin rai da rashin ciman abinci mai kyau da kuma yawan yawan amfani da yaji. Tuni maganinta na numfashi ya ƙare, kuma tun kafin maganin ya ƙare idan ta sha ya daina mata aiki. Uwa uba zafin da ƙasanta yake mata, haka zalika kuma ɗaukewar numfashinta da yake zuwa akai-akai saboda sam yanayin ciwonta baya buƙatar zafi. Badaru kuma baya tada inji sai dai idan ya dawo gida, shi ma kuma sai in 11 ta yi wai sai ya dawo, in ya tayar ma 11 na yi zai kashe ya yi baccinsa, inda ita kuma zafi zai dame ta ta kwana fifita. Duk da haka kuwa abin babu sauƙi, sai dai shiru kawai. Babban abin da ya fi damunta ma shine duk halin da take ciki Badaru bai sa ya tausaya mata ya kai ta asibiti ko kuma ya dubi halin da take ciki ba, hasali ma haka yake shafe tsawon lokaci yana ta gurza mata gabanta cikin shauƙi da sambatu. Baya gajiya da abu ɗaya, wani lokaci sai dai ya ta bata wahala, numfashinta na ƙoƙarin ɗauke mata, wani lokaci ma sai numfashinta ya ɗauke mata in ciwon ta ya tashi, in ya ga bata numfashi kafin ya saurara mata. Bayan ta dawo nutsuwanta kuma zai ci gaba. Ɓacin rai, yunwa, zafi da rashin kwanciyar hankali da rashin abinci su ne suka haɗu suka saukar mata da wani mugun matsanancin ciwon ƙirji wadda ya kwantar da ita wanwar a ƙasa, wadda ko sallah ba ta iya yi sai dai a zaune, ta miƙe ba zai yiwu ba. Aikin gida kuwa sai dai idan yaran maƙotanta matan nan ta kira su sun zo sun mata. Babban abin takaici shine ba ta da ko ₦5 da sunan na sayan pure water, wayar ta ma kuwa ko na flashin babu. Ya kama yau Monday, kwanakinta 3 da kwanciya na ciwo da nauyin ƙirji da ɗaukewar numfashi, wadda ya zama na ko kwanciyan ma yanzu ta gagara, sai dai ta yi rubda ciki saboda danne ƙirjinta da take ji tamkar idan ba ta yi hakan ba za ta tarwatse. Daga waje kuwa kana iya jin hakin da take yi. A haka Badaru ya zo ya fara shirin fitansa, yana ɓalle boturar rigansa, ya kalle ta a wulaƙance tana kwance rubda ciki akan kafet na falo, ya ce, "Baki san wannan kwanciyar ba ta da kyau a musulunci ba ne?" Ya ɗora da cewar, "Ni ba na son langwai, kin cika shashancin banza, ki bi ki cika gida da gurnani sai ka ce tsohuwar kafura, wai ke mai ciwo. To wannan ciwon da kike ƙaryan yin sa na rashin dogaro da Allah ne shi ya kawo miki haka. Ji wani jahilcin banza fa, shashasha." Yana faɗar haka ya sa kai ya fice saboda tsabar rashin tausayi da taurin zuciya da rashin imani irin na Badaru. Share hawayenta ta yi a ranta tana ayyanawa ko maƙiyinta ne ba zai so Allah ya jarabce ta da ƙaddaran abokin zama mai taurin zuciya mara imani irin Badaru ba. Kansa kawai ya sani, gashi da mammako da shegin masifar rowa kamar zai kashe shi. Tana nan kwance har yammaci, lokacin ko ta gama jikkata. Idan lokacin sallah ne kawai yayi sai dai ta yi a ɗabi'ance saboda ta sa a ranta sallan take. Bayan idar da sallan ne ta jawo wayarta da ƙarfin hali, cikin jan numfashi da ƙyar ta fara tunanin wa za ta kira. Shin mama za ta kira ta faɗa mata ba ta da lafiya ko kuma wa? To in ta kira mama, mama da take da fama da matsalan hawan jini ita ma ta ɗaga mata hankali kenan. Matsala ne idan har ta tayar wa mama hankali. To ya za ta yi? Yaya Fati za ta kira? To ya Fatin ne za ta kira? Ya Fati da ta watsar da ita, wadda yanzu ba ta tausayinta, ba ta kula da lamuranta, duk da cewa Fati na kiranta a waya ta ji, ita ce dai ba ta ɗauka saboda wai ta gaji da jin uzurin antinta Fati akan rashin zuwa gidanta da take ta kawo mata. Ta ɗauke ta dai a matsayin wacce ba ta son ta ne kawai a yanzu. Dole dai mama dai da Fati su ne kaɗai dolenta za ta kira. Dama an ce naka sai naka. Yaya Ahmad mijin Fati shi ne ya saurin faɗo mata a ranta, nan ta jawo wayanta ta yi masa please call me. Kafin ta ajiye waya kuwa kiran shi ya shigo. Ta ɗauka da salamu alaikum ya Ahmad. Ya amsa sallama, ya aka yi ne Mimi na, kina lafiya? Jin muryarta da ya a haka ne yasa fahimci lallai da matsala. A gigice ke magana, me ke damun ki ne? Me ke damun ki? Yi magana Mimi. Ya Ahmad, ba ni da lafiya ne. Don Allah ko za ka taimaka min ka yi wa Badaru magana ya kai ni asibiti. Magana take a wahale, numfashinta na ƙara fita yadda yake fita in ciwonta ya tashi. Subhanallah, sannu Mimi. To bari in ga ya za a yi. Ki haƙuri autar mu yanzun nan kuwa. Yana kashe waya ko ya tashi daga bedroom ɗin, gurin yayar ta Fati ya tafi. Yau aikin safiya take da shi, shi yasa wai aikin yammaci kai tana gida, shi yasa take gida. Ya kalle ta tare da cewa, Fatima, me yasa kike da taurin kai baki jin magana ne a rayuwa? Na fa sha faɗa miki cewa ke fa babba ce, kar ki yi abin da za ki lalata zumuncinki da ke da Mimi. Na sha faɗa miki ba na son wannan hali naki na taurin kai. Mama ma ta yi maganan nan har ta yi fushi da ke kan rashin zuwa gidan Mimi. Ki je ki ga halin da ‘yar uwanki take ciki, amma saboda shegin taurin kai da baƙin zuciya duk kin ƙi ji. To Mimi tana can ba ta da lafiya, kuma tana jin jiki ga dukkan alamu. Idan kuwa so kike ta mutu, hankalinki ya kwanta shi kenan. Babban abin takaicin ma mijinta ya ƙi kai ta asibiti, ya watsar da lamarinta. Zancenki ba ta yi a waya ba, wadda hakan na nuni da cewa ita ma ta gaji ta watsar da ke kamar yadda kika yi da ita. Ta yi iya ƙoƙari tana binki, kin kasa fahimta. Yana kaiwa nan ya ce ki ci gaba da taurin kan da kika ga zai fiye miki ficewarsa. Tun da ya furta mata cewar Miminta ba ta da lafiya ta kira shi a waya, Fati ta firgice ba kaɗan ba. Tashi ta bi bayan Ahmad da gudu, bai ankara ba kawai ta ji ta faɗo jikinsa. Tashi ta yi ta bi bayan shi, bayan Ahmad da gudu ta faɗa jikinsa ta baya, rungume shi ta tare da sake kuka. Ya ka ce mini, ka ce Mimi ba ta da lafiya? Bata tambaye ni ba, ta manta da ni, ka ce Mimi ba ta da lafiya? Wallahi tausayin Mimi da halin da zan ganta a ciki ne ya hana ni zuwa gidanta. Ba wai na bijirewa umarninka da na mama ba ne. Yaya, ba na son mijin Mimi kwata-kwata, ba na son shi tunda Mimi ba ta son shi. Ya ɗago ta ya jiyo da ita ta gaba yana share mata hawa ya ce, my love, Ba ta wannan hanyar zaki nuna tausayinki a gare ta ba. Neman kusanci da ita da magantuwa da ita da magance mata matsalarta da kwantar mata da hankali shine hanyar kaɗai da zaki bi da tausayinki da soyayyarki a gare ta. Na ji, zan yi yadda ka ce. A ruɗe take magana. Ɗaki ta shiga ta ɗauko mayafi da kin motar ta ta fita. Ya kalle ta ya ce, "Ina zaki je?" "Gidan Mimi," ta bashi amsa direct. "Bari na sa a turo mini namban mijin nata na yi magana da shi tukunna." Nan ta yi raurau da ido in ce, "Mimi babu lafiya ba ka ce, ta ya zan tsaya in jira a yi wa wannan wawan mijin nata waya? Mimi ce fa babu lafiya, ka bari in na je zan yi duk abin da ya dace." "To my love, sai kin dawo, ki bi dai komai a hankali, kar ki yi abin da zai zubar da mutuncinki a gurinsa, kuma matarsa ce, ya fi mu iko a kanta." Ta gyaɗa kai ta fice daga gidan. Lokacin da ta isa gidan Mimi, yamma ta yi sosai domin Badaru ya dawo. Ta dinga kwala sallama a falo. Mimi na kwance tana jinta amma ta kasa komai, yayin da Badaru da ke cikin bedroom yana jin sallamar yana ji kuma Mimi ma bata amsa ba, hakan yasa ya fito. Lokacin da Fati kuwa har ta gaji da jiran a amsa mata sallama ta shigo falo. Mimi kuwa tana jin ta shigo ne ta juya ta bar kallon ƙofa, ta fuskanci kujeran falon ɗin ne. Badaru yana tsaye yana ganin ikon Allah. Shi dai ya san Fati yar uwar Mimi ce, kuma a ɗan iya zaman su da Mimi dai bai taɓa ganin ta yi wa wani haka ba, ko da kuwa bata san shi ba, balle Fati da take yar uwarta. Fati bata kula da wanzuwar Badaru da yake ƙofar bedroom ɗin riƙe da labule ba, saboda gigitacciyar halin da ta tarar da ‘yar uwanta a ciki. Jikinta a sanye ta isa, ta sa gwiwanta kan kafet ɗin da ke falon ta marairece ta ce, "Mimi, na tuba, kar ki mini hukunci irin wannan, ba zan iya jure rashin ki a gare ni ba." Mimi bata juyo ba ta ce, Tun da kika yi aure wata 2 baki ganni ba, kuma baki damu da hakan ba. Hakan na nuni da cewar kin yanke alaƙar tsakaninmu. Shi yasa ni ma na nemi in cire ki a raina, kuma ban nemi taimakon ki ba. Duk mutumin da ka rayu da shi tsawon wata 2 babu shi, wannan shaida ce da ke nuni da cewar babu kai babu shi. Don haka sai ka koyi yadda za ka yi rayuwa babu shi. Fati ta fashe da kuka tare da cewar, "Maryam, kar ki bari shaiɗan ya yi tasiri a zuciyarki. Kin fi kowa sanin cewa duk halin da kike ciki ba zan guje ki ba, kuma duk tsawon lokacin nan da ke nake kwana nake tashi. Kin san dalilin da yasa na ki zuwa gurinki? Ba don komai ba ne, sai don kawai ki ƙi gaskata dalilina ne. Mimi, wallahi la'azim ko 'ya'yan da na haifa ba na musu soyayyar da nake miki. Duk duniya ba ni da 'yar uwa wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya sai ke." Mimi ne ta ji mugun tausayin Fati da ya kama ta, haka ta danne saboda tana son hora Fati akan kar ta ƙara mata haka ga baki ɗaya a nan gaba. "Ya Fati, ki tashi ki je gidanki. Na san da ke na nemi taimakon ya Ahmad, ban neme ki ba. Da na san zai turo min ke, da ba zan taɓa neman taimakonsa ba." Tana magana ne tana juya wa Fati baya, bayanta a juye kai. Falon ya yi tsit tsawon mintuna 5. Mimi dai da ta ji shirin ya yawa ne ta juyo, a zatanta Fati ta yi fushi ta tafi, amma me ta yi arba da Fati tana tsugunne tana hawaye har yanzu. Ta ƙura wa Fati ido tana hawaye, yayin da ita ko Fati ganin yadda Mimi ta lalace ne ta kaɗe ya sa ta ƙara sautin kukanta cike da nadamar rashin zuwa ganin ‘yar uwar tata. Cikin kuka kuma ta ce, "Fatima, Fati, Maryam. Fati da Maryam ba za su taɓa rabuwa da juna ba, ba za su taɓa fushi da junansu ba. Matsalar Fati ta Maryam ce, matsalar Maryam ta Fati ce. Mimi, wannan shine alwashin mama a kanmu. Kar ki karya alƙawarin mutum yanzu." Mimi na jin haka ta zo ta taho da rarrafe domin babu ƙarfin tashi, ta rungume Fati inda kankame Mimi ta yi tamkar za ta maida ta ciki. Nan suka dinga ajiyar zuciya a tare. Fati ta dinga share wa Mimi hawaye inda ta kwantar da ita kan ƙirjinta kamar yarinya ƙarama, tana shafa kanta alamar lallashi. Badaru na tsaye yana kallon diramar su kamar masu shirin fim. A ransa ko cewa yake, dama akwai irin wannan soyayya na ƴan uwantaka haka. Lallai yaran nan suna son junansu. Ya juya da nufin ya koma ɗaki, motsinsa ne ya sanar da su wanzuwarsa a gurin. Ya saurin cewa da Fati, "Hajiya Fati, barka da zuwa. Ina wuni?" Don haka kawai sai ya ji Fati ta masa mugun ƙwarjini, duk da cewa zai girme ta kaɗan ko kuma su yi sa'annin juna. Kallon shi ta yi cike da tsana, ta kalli ‘yar uwar tata da take kwance kan cinyarta. Ta yi wani irin yanayi, gashi shi ko ya yi tas ya yi ƙiba, inda Mimi ko ta riga ta tsimmace Tamkar mai jinyar shekaru da yawa. Ta amsa gaisuwarsa ta ɗora da cewa, "Ranka ya daɗe, me yasa aka bar Mimi har ciwo ya ci ƙarfinta haka?" Ciwon Mimi mai hatsarin gaske ne, yana da alaƙa da zuciya. A duk sanda ciwon ta ya tashi, in bai samu kulawar gaggawa ba, hakan kan iya jawo asarar rai. Kuma babban abin da ke motsa laluran ciwon ta ɓacin rai ne. Ya yi wuki-wuki yana kame-kame domin ba wa Fati haƙuri, inda ta ce, "Gobe da safe zan kai ta asibiti, domin yanzu lamarin ya yi tsami, zan yi mata booking tun yanzu." Cike da jin kunya ya ce, "Allah ya kai mu, Allah ya bata lafiya, zan kiyaye insha Allahu." Ganin magariba ta kawo kai ne yasa ta yi ta nufi tafiya. Ta gama karantar matsalar Mimi har da yunwa a ciki, sannan ko zafin wannan gidan ya isa ya tayar da ciwon Mimi, inda Mimi kamar ta bi Fati take ji. Ganin yar uwarta da daidaituwarsu ne yasa ta samu rangwamen ciwo, inda ta lallaɓa ta da cewa ta yi haƙuri, gobe da asuba za ta zo, kuma ta yi wanka ta shirya kafin ta zo. Inda bai fi minti 15 ba wani yaro ya shigo da leda ya ce, "Gashi," in ji wata mata fara a mota ta ce a bawa Maryam. Karɓa ta yi ta buɗe ta ga abubuwa ne masu sanyi da kuma kayan da take buƙata. Haɗe da murna a take ko ta buɗe ta shanye ɗaya, sanyin nan ne ya ratsa ta, ta buɗe ta sha rabi ɗayan ma, sannan ta ji ta ƙoshi. Hamdala ta yi tare da cewa, "Allah sarki, ɗan uwa rabin jiki." Da zumuɗi ta kwana saboda tana murna gobe za ta fita bayan wata 2 da aka yi mata na kulle a gida. Farko kenan cikin littafin Al'amarin Maryam, kashi na 7. Asuban fari ta gama shirinta na tafiya, har breakfast ta haɗa wa Mimi, inda ta yi wa Ahmad sallama ya bata kuɗi mai uban yawa akan ta yi wa Mimi amfani da su a asibiti. Ƙarfe 5:30 a gidan Mimi ta cika mata, ta samu Mimi ta yi wanka tana zaune a bakin gado, bata shirya ba saboda jikin ya motsa mata. Nan suka gaisa da Badaru ta shige ɗaki. A haka ta dinga binciken durowan Mimi da nufin dubo mata kayan da za ta sa, domin ko duk kayan sun yamutse, an yi wanki babu guga, gashi kayan sai ƙarnin sabulun wanki suke. Da ƙyar ta samo wa Mimi zani da ɗan kwalin atamfarta wadda ya kasance Holland ne, da kuma riga t-shirt. Rigar ɗin na atamfa ta yi, rigar atamfan ta mata yawa. T-shirt ta ɗauko ƙarama ta sa mata saboda ɓoye ramanta, inda ta ɗauko humra ta zazzaga a jikinta, domin kuwa humran kaɗai take da shi. Turarukanta sun ƙare, domin kuwa don ba ta saka turare da ya fi ta fi gane haɗin kaloli da yawa. Kuma da Badaru suka haɗu suka ƙarar da turaren, tunda suka yi haka kuwa shi kenan bai ƙara bi ta kan hakan ba, an ga garar banza. Inda ta ɗan gyara fuskarta haɗi da ɗan kitson kanta wadda ta sa ribon, ta yafa mayafi suka fito. Nan suka tarar da Badaru a falo, ya ɗauko 500 ya ba wa Mimi tare da cewar, "Ga wannan ku riƙe ko za a buƙaci wani abu." Fati ta yi saurin cewa, "No, bar shi, ba mu da buƙatan komai, duk abin da za a yi ba zai gagara ba da izinin Allah." ₦500. Ƙarfe 7 daidai ta yi musu a asibitin Malam Aminu Kano Teaching Hospital, inda Fati take aiki a wannan asibitin. Lokacin da likita ya zo ita ya fara gani saboda sanayya da kuma booking ɗin da ta yi musu tun a jiya. Suna gaisawa da Fati, likitan da yake mai barkwanci ne ya dubi Mimi, ya dubi fayil ɗinta da ke gabansa ya ce, "Fatima, kina da wannan African Queen ɗin shine baki bani aurenta ba?" Murmushi Fati ta ce, "Doctor, babu rabo ne shi yasa ba ku taɓa haɗuwa da ita ba, amma Mimi ai tana zuwa wannan asibiti." Ya dubi record ɗin Mimi da ciwon ta ya ce, "Maryam, me yasa kike sa damuwa a ranki? Baki san ciwon ki baya buƙatan damuwa da yawan ɓacin rai bane?" Shiru kawai ta kanta na ƙasa, ta kasa bashi amsa. Ya rubuta alluran da za a yi, ce Fati ta je ta karɓo a famasi yanzu ta kawo, za a yi mata na yanzu. Alluran ɗin kaɗai ₦9,000 ne ya haɗa alluran da ya rubuta a ciki, cikin albashinsa za a cire. Fati ta yi masa godiya ba kaɗan ba da karamcin nan da ya yi, sannan ya ce, "Babu komai, ai zaman tare ne ya kawo haka." Bayan fitar ta, nasiha ya dinga yi wa Mimi cikin hikima, duk da cewa bai san matsalar ta ba. Suna haka Fati ta dawo, ya ɗauko allura ya nemi jijiyar hannu ya yi mata, sannan ya buƙaci ta zauna ta huta na minti 10 saboda alluran na da ƙarfi. A ƙanƙanin lokaci Mimi ta ji nauyin da ke ƙirjinta ya sauka, numfashinta ya koma fita normal.
Ta dubi agogo likita, ta dube shi ta ce, "Na gode, Allah ya biya ka da gidan aljanna, na ji daɗi sosai." Ya yi murmushi tare da cewa, "Maryam, na gode da addu'a, Allah ya ƙara sauƙi." Daga nan suka ɗauki takardar magunguna suka tafi inda suka tsaya cikin asibiti suka saya magunguna. Fati ta tsaya ATM ta ciro kuɗi suka tafi, inda ta miƙa wa Mimi jakan traveling bag ɗin nan da ta saya ƙarami da kayayyakin da suke ciki. Kayayyakin haɗin tea ne mai kauri. Ta ce, "Ki riƙa kula da wannan." Mimi babu musu ta shanye wadda ta haɗa mata, domin tana ganin kawai shayin yawunta ya tsinke. Rabonta da shayi da madara tun madaran amarci. Bayan ta gama ne ta miƙa mata abin ɗin, ta sake ɗauko wani ƙaramin kula wadda yake da soyayyar doya da ƙwai ta miƙa mata ta ce, "Ki ci ki ƙoshi, ba gida za mu je ba." Nan dai ta ci ta ƙoshi na a take nutsuwa ya sauko mata. Lallai ta yadda matsalanta har da yunwa a ciki. Direct Zoo Road suka wuce inda Mimi ke yin salon, inda ta je aka gyara mata gashinta, aka wanke mata kafa. Nan ta je za ta je ta dawo. Nan suka tsaya da Mimi a gefe ana gyaran kai, inda aka yi mata komai sai aka ɗora da duk abin da za a yi mata na gyara har da fiska, babu abin da baya buƙatan gyara. Nan fa Mimi ta dawo ta yi fes fes, fiska ya yi fes, an wanke mata kafa, inda Fati ta dawo ana gamawa ta biya kuɗi suka tafi suka je Shoprite suka yi sayayya a gurin kayayyakin electronic, ta saya mata fanka mai caji. Sannan suka shige wurin provision, ta ce ta ɗauki abin da take buƙata. Ta san ko ta ɗauka Fati in bata ɗauka ba faɗa za ta yi mata, shi yasa ta ɗauki abin da ta san tana da buƙatar su, kamar su manyan robobin madara da Milo, Omo, suga, fat, Maclean da brushin da sauran abubuwa dai na amfanin gida. Fati ne ta ƙara yi mata sayayyan wasu abubuwa na kayan shayi irin su sachet da katon-katon da komai nasu, da kuma kek da dai madara su Maltina da Exotic da dai waye, kowanne katan-katan, inda ta kalli Fati cikin soyayya ta ƴan uwantaka ta ce, "Ya Fati, wannan ba su yi yawa ba? Kar fa ki ɗora wa kanki wahala da ɗawainiya." Ta kalle ta ta ce, "Yanzu dan na miki wannan shine abin sai ya zama wahala?" Kafaɗanta ta dafa ta ce, "Ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, mu kaɗai mama ta haifa. Ina roƙon Allah in dai zai bani abin da ba zan mora ba kuma ba za ki mora ba, to kada ya bani shi ko menene." Mimi ta yi saurin faɗawa jikin Fati suka ƙanƙame juna. Kuɗi kawai ta bayar ba kaɗan ba sai yanda suka yi, sannan suka ɗauki hanya. A lokacin da suka isa gida kuwa ƙarfe 5 na yammaci. A daddafe ta yi sallah saboda yunwan da ke damunta, inda tana idar da sallah ta je kan dining table ta cika plate da jollof ɗin makaroni da haɗin salad ta ci ta yi ta ɗora da abin da take buƙata. Duk abin da take Fati tana ankare da ita. Tabbas Badaru yana yi wa Mimi horon yunwa, domin a da Mimi bata cika cin abinci mai uban yawa ba, amma yanzu har mamakin cin abincinta take. Abincin na faɗawa kawai ta faɗa kan gado wadda ya sha shimfiɗu tattausa na alfarma. Sanyin AC ne ya fara ratsa ta, baccin daɗi ya ɗauke ta. Bata farka ba sai ƙarfe 5:16 ta tashi ta yi sallah tare da miƙa. Ta shige banɗaki ganin lokaci na ƙurewa, sai da ta cire pad ɗin nan tukunna da nufin yin wanka ta tarar da period ɗinta ya zo, duk da cewa kuwa lokacinta ya yi har ya wuce bata yi ba. Ta yi mamakin zuwan shi ba tare da ciwon mara ba, ko hakan yana da nasaba da alluran da aka mata ne oho. Inda ta ɗauko abin gyara ta yi gyara, sannan ta shafe jikinta da mai, ta yi wankanta da mayuka masu kyau da sabulai, ta ɗauki sabon pad inda ta saka sar gyara jikinta ta fito, ta feshe turaruka, ta ɗauki doguwar riga na cikin kayan Fati ta sa, inda ya mata cif cif sakamakon ramewa da ta yi, domin kuwa ta rame ba kaɗan ba. Simple makeup ta yi ta fito fes, inda ta iske Fati da Ahmad da yara a zaune a falo suna kallon drama na fim ɗin MC wayo Allah na fim ɗin India a MBC Bollywood. "Ya Fati, lokaci ya ja haka baki tashe ni ba?" Ta ce, "Haba Sister Mimi, sorry, ki huta ne fa. Na shiga in tashe ki na tarar baccin ya miki daɗi, shi yasa na ƙyale ki." Wuri ta samu kusa da Fati ta zauna suka gaisa da Ahmad yana janta da hira, sannan ya zarce da mata nasiha, inda daga ƙarshe yana fatan Allah ya kyauta mata ya inganta mata rayuwarta. Yana jin Mimi tamkar uwa ɗaya uba ɗaya suke yadda yake santa. Nan kuwa ta je firij ta ɗauko roba na ice cream ta dawo ta zauna tana sha suna hira. Ji take kamar kar ta koma gidanta. A zamanta da ta yi a ɗin nan na wunin yau ta ji daɗi. Ahmad ya kalli Fati ya ce, "Sai ki tashi ki mai da ita gidanta, kada mu yi rashin hankali."
Ta yunƙura tare da miƙewa. Mimi ko ta ɗauko wa Mimi wata leda ta ce wannan sayayya da aka yi mata ne, don haka ki kula da kyau. Turaruka ma masu kyau ta ƙara har haɗo mata da duk abubuwan da take buƙata. Abinci ta sa mata a kula mai kyau da duk abin da za ta yi amfani da shi. Tana godiya. Sai da Ahmad ya sa hannu aljihu 10,000 ya bata tare da jaddada mata duk abin da take buƙata na taimako ta faɗa masa, kar ta damu. Ta yi azama ta kuma kula da kanta, kar ta bari ciwo ya mata haka. In sai da ya ƙara taimakawa sannan suka sa kayan a mota suka fara tafiya, inda Fati ta tuno da fankar da ta saya mata mai cajin nan, ta dawo suka ɗauki fankan suna hira cike da nishaɗi. Ta ɗauki jakar Mimi ta saka mata magungunanta a ciki tare da kuɗin da bata san nawa ba ne. Sai ki kula da kanki, ki rabu da wannan shashashan mijin naki, kar ki yadda ki sa baƙin cikinsa a ranki ya kashe ki. Lafiyarki ta fiye miki komai. Abin da kika san ba zai yiwu ba ki ƙyale kawai. Shi kansa in baki da lafiya ba zai zauna da ke ba, so that ki lallaɓa lafiyarki. Ta mata nasiha sosai. Inda suka tsaya za su a Yahuza Suya da ke Kabuga, inda ta sayan ta mata sayayya. Bayan sun gama suka ƙarisa. Suna shiga gida kuwa da kayan da ta juye mata suka shigar mata ta wuce ba tare da ta tsaya wani abu ba. Kowanne an sa shi a muhallin da ya dace. Tana zaune tana lazumi. Bayan kiran sallar isha'i ta tashi ta yi ta komai. Kayan jikinta fes-fes yake, babu buƙatar wanka. Bata damu da dawowan Badaru ba, domin ya zo ya kunna inji ko kar ya kunna ba ta da matsala. Kunna fankanta ta yi wacce aka saya mata da ke da cajin ta full. Iskar fankan nan na kaɗa ta, ta danna wayarta a caji. Zuciyarta wayyo Allah, ta kunna wayarta ta faɗa catin kai. Zuciyarta cike take da farin ciki, Allah Allah kawai take gari ya waye. Tana ƙoƙarin tana kuma addu'ar Allah ya saka wa Yaya Fati da alkhairi, ba don taimakon ta ba da tuni tana zaune cikin zafi. Ƙarfe 8 na yi kuwa ta ɓalli magani ta sha, dama time ne. Ta janyo kazarta ta buɗe tana ci da bismillah. Ƙarar injin da ta ji ne ya tabbatar mata da dawowan Badaru, inda ya shigo ɗakin ya tozali da Mimi, idonsa fes a kanta saboda hasken wutar lantarki wadda ta yi masa kyau ainun kamar sake ta aka yi. Saurin ƙarisowa gabanta tare da cewa, "Maryam, sauƙi ya samu da wuri kenan, sannu." Murmushi ta yi tare da gaida shi. Ya amsa idonsa na kan ledar da ke gabanta. Kamshin kazan nan ne da ke hancin sai ce, "Har da hidima haka?" Ta amsa da cewa, "Eh, ya Fati ce ta saya mini, har ma da fanka." Ta nuna masa. To madalla, Hajiya Fati kenan, ba ta son kuɗi su zauna lafiya. Sha sha sha. Ba tare da damuwa ko kunya ba ya zauna suka cinye kazan nan suka sha fura, lamarin da ya wa Mimi daɗi, domin ko yau ne rana ta farko da suka ci abinci kwano ɗaya da Badaru ba tare da matsala ba. Yana kallon Mimi wai ta burge shi, ta yi kyau. A ƙarshe ya kalli kafarta da haɗin da aka yi mata, jikinta ya haske, komai nata ya fito abin kallo ne. Bai taɓa lura da Mimi ta kai haka ba sai a yau. Dama ya za a yi ka sani, wahalar gidanka ne ta sa ta yi haka, ta yi kaushi. Ya riko hannunta yana murzawa cike da shauƙi. "Maryam, tashi mu je mu yi shirin kwanciya." Ya yi magana yana ƙura mata idanu. A zuciyarta ta yi masa dariyar mugunta saboda ta san yau dai ba ta da tsarki. Babu musu ta miƙe ta je ta yi brush, shi ma ganin ta je ta yi ne shi ma ya yi, amma babu batun wanka duk da tsamin ranar da ya kwaso a yau. Ta feshe jikinta da turare ta kwanta a hankalinta kwance, yau babu batun kawo farmaki. Ta yi mamaki ƙwarai da ta ji ya kashe inji ya shigo ɗakin yana cewa tun da dai ga fanka ai sai man injin ya huta. Yana haurowa gadon ya kama ta ya rungume ta tare da fara shaƙar ƙamshinta yana cewa, "Maryam, kina da shiga rai sosai, komai naki mai kyau ne, gwanin burgewa." Ta ɗan motsa bakinta cikin sigar murmushi, dimple ɗinta suka lotsa, lamarin da Badaru ya ji babu abin da yake muradi illa ya haɗa bakinsa da nata kenan, amma ya san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, shi yasa bai yi yunƙurin hakan ba. Haka kawai yau ɗin nan sai yake jin baya so ya ɓata wa Maryam rai. Ganin abin nasa na so ya yi nisa ne ta ce masa, "Bana da tsarki fa." Wani mugun baƙin ciki da takaici ne turnuƙe shi, bai san lokacin da ya ture ta daga jikinsa ba ya koma gefe ya kwanta. Abin da take buƙata kenan. Gyara kwanciyarta ta yi, ta yi ɗaiɗai ta baje, ta mai da fanka setinta, haɗi da karanto addu'ar kwanciya bacci ta kwanta. To taƙaitacce kenan. Al'amarin Maryam kashi na 7 ya zo ƙarshe, wanda wannan labari ya samu rubutowa ne daga Rahama Muhammad Maman Kairat.
Ta samu canjin rayuwa saboda taimakon Anti Fati, Yaya Fati. Ta rabu da matsalar zafi saboda fankar da aka saya mata. Ko babu wuta, takan ba da ₦50 a kai mata caji a kamfanin da ke bayan gidansu, wadda mai gadin wurin yakan karɓi 50 ɗin ya sa mata caji har yamma sai ya cika, saboda kamfanin baya rabuwa da wuta. Sai dai da yadda rayuwa yake ne, in dai har ka yi imani da Allah to ba za ka rasa jarabawar rayuwa ba. Wata sabuwar matsala ne ta ɓullo mata, matsalar kuwa ita ce Badaru ya fara kawo abokanan banza cikin gidan, saboda cimar gidansa ya canja, an samu mai daɗi. Ba kawo abokanan ne matsalar ba, a'a, abubuwan da za su zo su yi ta yi a gidan ne babu daɗi, har da cin mutunci da tozarci da Badaru yake mata a gaban mutanen da yake kawowa, ciki har da matan banza. Takaitacce kenan, wanda duka-duka a nan zan huta. Mu garzaya zuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a littafi.